Cikin isa da ƙasaita, Raihanatu ta kalli Samir ta ce, "Kai, kai, masoyina, babu shakka babu wanda zai iya saka ni a cikin wannan farin cikin in ba kai ba. A yanayin da na baro gida, a yanayin da zan koma gida da bambanci. Iya waɗannan bukkoki da na gani komai nasu iri ɗaya. Ya sa na ƙara samun natsuwa da wannan duniya. Ina ma zai kasance wannan duniyar abada take a gare ni, ba wai yankakkiya ba ce. Ba zan so mu farka da ni da kai a wannan mafarkin ba. Zan so mu ci gaba da tafiya har in je inda kai mun tanaji. Samir, na tabbatar da cewar ka gama shirya wannan duniyar ne tun kafin mu haɗu da kai. Kawai sunana ne ka ɗora a kansa. Amma na san da cewar wannan duniya ta tsari ne tun kafin haɗuwana da kai. Samir, ina cikin wani farin ciki wanda da a ce zan buɗe maka ruhina ka kalla, za ka ga babu abin da yake cikinsa in ba hotonka ba da kuma hotunan waɗannan abubuwan da ka nuna min da suke sa natsuwa da kwanciyar hankali." Samir ya ce, "Raihanatu, ina son magana nan da zaki ko da kike yi, ki yi ajiyar numfashi. Hakan zai ƙara sa wa ruhinki salama domin ki ƙara jinki a cikin wani irin kogi na farin ciki." Samir ɗora hannunsa ya akan hannun Raihanatu ya ce, "Raihanatu, ina son dukkan hankalinki ya tattara a gare ni domin jin abin da zan faɗa na tabbatar da cewa zai yi amfani a gare ni." Ma haɗu a 16.